Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa jami'i ahlillah. Barkanmu da sake saduwa. A baya mun ɗan duba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gina al'umma a rayuwar Madina wacce za ta samar da zaman lafiya, kuma mun fahimci cewa babban abin da zai samar da zaman lafiya shine samar da zuciya wacce take son a zauna lafiya, kana kuma a samu iyali waɗanda suke ƙoƙarin zaunawa lafiya a tsakaninsu har su samar da yara waɗanda suke za su zama manyan gobe a fagen samar da zaman lafiya. Kuma in kun lura mun ce idan mun zo yau za mu fi mai da hankali akan yadda ake gina yara su zama matasa, su zama waɗanda suke ƙaunar zaman lafiya har su iya zama da al'umma lafiya. Abu na farko da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi lokacin da ya zo Madina shine ya samar da abin da ake kira inclusiveness, wato tattarowa gaba ɗaya. Al'umma in ana so a gina ta ta zama al'umma mai kyau, to ana tafiya ne tare. In aka ware wasu daga cikin al'umma aka mai da su saniyar ware, to ba za a zauna lafiya ba. Musamman yara waɗanda su ne za su ɗauki tutar da muke riƙe da ita lokacin da muka girma. To idan mun tsufa mun gajiya, ba za su bari tutar ta faɗi ba, za su riƙe mana ita. Hakanan idan mun mutu mun zama babu mu, za su ci gaba da ba wa dashen da muka dasa ruwa har ya ƙaru. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya zama majalisarsa yara ƙanana suna zuwa wannan majalisa suna ɗaukan darasi daga gare shi. To cikin abin da ya fara koyawa yara shine wahayin da aka yi masa yana ƙunshe da saƙonni waɗanda suke sa ƙarami ya zama ƙarami. Misali, shi da kansa ya buɗi baki ya gaya wa al'ummarsa cewa laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa lam yarham saghirana. Wanda bai girmama babbanmu ko bai tausaya wa ƙaraminmu, to baya tare da mu. Ashe abin da ya kamata a fara gina matasa a kai kenan shine na sama da su zama manya, na ƙasa su zama ƙanana. Ma'ana su manya akwai aiki a kansu na tausasa wa yara. Idan kuna tausayin 'ya'yanku, ƙannanku, na ƙasa da ku, in kuna tausayinsu, kuna nuna musu abin da ya dace su aikata, to za a samar da al'umma wacce za ta ɗore, ba wacce za ta ƙare ba. Al'ummar da za ta ɗore shine wacce halayenta na ƙwarai yake ƙaruwa. Innamal umamul akhlaqu ma baqiyat, in zahabat akhlaquhum zahabu. Al'umma ba wani abu ba ne sai halayen ƙwarai, domin idan halayen suka tafi al'ummar ta tafi. To ɗora wa yara sanin haƙƙinsu sai idan wato an koyar da su ta hanyar tausasa musu. Kuma abin da za a fara koya musu shine abin da Alƙur'ani Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikinsa na ‘ya'ya su girmama iyaye. Allah tabaraka wa ta'ala a wurare da dama ya ce walil walidaini ihsana. Kaman cewa da yayi wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana.
Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Wato Allah babu wani abu da ya taɓa ɗaukowa ya kawo kusa da bautar shi a cikin haƙƙin bayin shi sai haƙƙin iyaye. Kaga da ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, nan yana maganar bauta ne, amma sai ya kawo walil walidaini ihsana. Hakanan can da ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Abin da ya sa bin iyaye yake kusa da bautatawa Allah shine shi bin iyaye nau'i ne na bautatawa Allah da ya fi kowane nau'i a cikin mu'amala. Mu'amala tsakanin mutum da mutum babu wacce take da ƙarfi ta kusa da zama bautar Allah kamar kare haƙƙin iyaye. Domin haka Allah da ya tashi magana a kai ya kawo kusa da bautarsa, kuma da zai yi umarni a kai sai ya ce wa wasainal insana biwalidayhi, mun yi umarni ma mutum ya bi iyayensa. To amma a cikin iyayen kuma wani ya fi wani. Ko da wahalar kawo ɗan duniya ka duba, za ka ga cewa wahalar da uba ya yi ya kawo ɗa ba ta kai ta uwa ba. Saboda uwa tana ɗaukan ɗa a ciki ta wahala sosai, rayuwarta ta canja saboda laulayin ciki. Sannan idan ta zo aihuwa ta fuskanci hatsari wanda yake sai ta je kusa da gate ɗin mutuwa sannan za ta fito da ɗan nan. Yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna ta fi uba mahimmanci a wajen haƙƙi. Don idan ya kawo maganar iyaye sai ya ce hamalatu ummuhu, wani lokaci ya ce wahanan ala wahanin, wani lokaci ya ce kurhan wa wada'athu kurhan. To wannan duk yana nuna maka matsayin iyaye a wajen addini da kuma samar da al'umma nagartacciya. Domin duk al'ummar da aka ce ta rasa iyaye, ma'ana ana haihuwar 'ya'ya babu iyaye. Wani zai ce ai ba yanda za a yi a haifi ɗa ba iyaye. Ina wato ana so ne a samu uba da uwa, su ne iyaye. Kuma uba ba wanda ya wa mace ciki ta haihu yake ba wa ɗan abinci, yake sa shi a makaranta kawai shine uba ba. A'a, sai wanda yake nuna wa ɗan yanda rayuwa take, yanda za a yi ya zama mai samar da zaman lafiya a cikin al'umma ta hanyar yin abin da ya dace. Hakanan uwa ba don kawai ta yi naƙuda ta aihu ta ba da nono ba, a'a, sai wacce take ba wa ɗanta shawara, take ɗora shi akan hanyar da za ta sa ya zama mutum nagari. To ashe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya kawo wannan saƙo na cewa a mutunta iyaye, a girmama iyaye, a girmama na gaba, yayi ne don ba da gudunmawa na samar da al'umma wacce za ta zauna lafiya da kuma samar da zaman lafiya ga maƙotanta. Shi a karan kansa ya nuna mahimmancin iyaye. Wata rana wani ya zo da shiri zai bi shi yaƙi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, shin iyayenka na da rai? Ya ce eh. Ya ce fihima fajahid. Ya ce ka je ka yi jihadi a cikinsu. Wannan ya nuna kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana son ya gina al'umma akan bin iyaye. Bin iyaye baya tsayawa akan ka girmama babanka da babarka kawai, A'a, har sai ka fita waje ka kalli sa'o'insu a matsayin iyaye, ka girmama sa'an babanka, ka girmama sa'ar babarka. Idan an samu al'umma wacce take ƙananan cikinta ba a gidansu kaɗai suke ganin darajar na gaba ba, a'a, har a waje, har a kan titi suna ganin darajar na gaba, to za ka ga al'umman nan ta zama tana girmama na gaba. Duk al'ummar da ba ta girmama na gaba da ita, to ba za ta zauna lafiya ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da gudunmawa na tarbiyyar 'ya'ya su mutunta iyaye. Su kuma iyaye babu dama su zama iyaye ba tare da sun zama suna kyautata tarbiyyar 'ya'ya ba, musamman 'ya'ya mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa a cikin ingantaccen hadisi cewa duk wanda Allah ya azurta shi da 'ya'ya uku mata sai ya kyautata musu, a wata riwaya ma har biyu, ya kyautata musu, ya yi tarbiyyarsu, to za su zama masa kariya daga wuta. Da haka wajibi ne a kanmu mu yi tunani da kyau wajen tarbiyyar 'ya'yanmu da biyayya ga iyaye da kuma ƙoƙarin girmama wanda ya girme mu da kuma tausasawa na ƙasa. Tausasawa na ƙasa bai da iyaka, kamar yadda girmamawa na gaba bai da iyaka. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana zaune cikin sahabbansa, bayan an dawo daga wani yaƙi, an tara fursunonin yaƙi a waje guda, amma an tara yara daban, manya daban. Da gurin da aka tara yaran ya fi kusa da inda yake. To yana zaune sai wata mata ta fito a guje daga inda manya suke, ta shigo cikin inda yaran suke, tana duddubawa, sai ta ga wani ɗan ƙaramin yaro, sai maza ta ɗauke shi, ta rungume shi, ta yi numfashi, ta numfasa wash. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ja hankalin sahabbai, sai ce, kun ga waccan matar? Ce eh. Kuna ganin za ta iya jefa wannan ɗan nata a wuta? Suka ce ba zai yiwu ba. Sai ce, to Allah ya fi ta tausayi yanda yake tausayin bayinsa fiye da yanda take. Wannan ya nuna maka yanda iyaye suke tausayin 'ya'yansu. Wani lokaci tausayi yakan zama laifi. Idan ka tausaya wa wanda baya tausayi ko wanda bai cancanta a tausaya masa ba, a nan lokacin ka yi laifi. Ku duba yanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce a hukunta mai laifi. Ɗauki wannan ayar, innama jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada nan yuqattalu aw yusallabu aw tuqta aydihim. Wato sakamakon waɗanda suke yaƙan Allah da al'umma, suke yaƙan Allah da manzansa, suke yaɗa ɓanna a bayan ƙasa. Kaga an gaya mana za a kakkashe su, hukuma za ta kashe su. To yanzu don Allah, idan aka samu 'yan ta'adda masu kashe mutane, hukuma ta kama su, sai wanda yake babba a cikin masu jami'an tsaro sai ya ce, kai Allah, wayannan abin tausayi ne, a sake su, sai ya sake su. Kaga yayi laifi, yayi tausayi bai a wurin da ba nan ne wurin tausayi ba. Wayannan al'umma ne da suke kashe bayin Allah haka kawai. To yanzu an kama su za a hukunta su, ka ce kana jin tausayin su. Ashe tausayi yana da iyaka. Akwai wurin da in ɗan adam yayi tausayi bai kyauta ba. Me yasa na kawo wannan?
Shine yana da alaƙa da tarbiyya. Tarbiyya a tarbiyance, idan ka zo yin tarbiyya, dole ne ka matsawa ɗanka ya yi abin da ya dace. Nan kuma ba ina goyon bayan a yin tarbiyya da duka da zagi da faɗa ba. Ina nufin cewa dole a matsawa yaro ya tashi daga bacci a lokacin da baya so ya tashi. A hana shi bacci a lokacin da yake so ya yi bacci don ya rubuta assignment ɗin shi, don ya yi kaza, don ya yi kaza. Wannan yana samar da al'umma mai nagarta, mai ƙwazo. To da yawa daga cikin al'ummanmu muna samun matsala ta kasancewar muna tausasa wa 'ya'yanmu fiye da yadda ya kamata, har mu shagwabantar da su. Shagwaba yara shine su huta fiye da yanda ya kamata, har su kasa koyan ƙwazo da ya kamata a ce suna da shi, da himma da ya kamata a ce suna da ita a wajen gudanar da shimfiɗar da za su shimfiɗa rayuwarsu gaba. Wajibi ne a gare mu mu yi ƙoƙari mu ƙara himma wajen tarbiyyar 'ya'yanmu. Daga cikin hanyoyin tarbiyya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya koya wa sahabbansa, akwai zaunar da su a karantar da su abin da Allah yake so da abin da baya so. An samu so da yawa yakan ce ya gulam, ya kai yaro, kaga yaro ne ƙarami. Har wani lokaci yake cewa ɗan Mas'udin, ya gulam inni u'allimuka kalimatin, ni ina sanar da kai wasu kalmomi. Ihfazillaha yahfazka, ka kiyaye Allah, shi kuma Allah zai kiyaye ka. Ihfazillaha tajidhu tajahaka, ka kiyaye Allah za ka same shi a gaba gare ka, nan gaba ba ta wuri ba, wato ana nufin a bisa buƙatarka, a lokacin da kake buƙatar shi. Wajibi ne gare mu mu kiyaye yadda za mu yi tarbiyyar 'ya'yanmu, mu koya musu zamantakewa don a samu al'umma ta zauna lafiya. Shine abin da muke koya daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dangane da samar da iyali nagartacce wanda zai samar da zaman lafiya a cikin al'umma. Samar da iyali nagartacce da zai samar da zaman lafiya a cikin al'umma, sai an haɗa da ƙoƙarin samar da ilimi, wanda shi kuma ilimi wani abu ne wanda yake mai faɗi. A wajen ba da wa yara ilimi ba a so a kalli duniyar da suke ciki, a kalli duniyar da za ta zo musu nan gaba. Sayyidina Aliyu karramallahu wajahahu yana cewa, ku tarbiyyantar da 'ya'yanku don duniyar da za ta shiga, ba duniyarku ba. Karantar da 'ya'yanku don duniyarsu ba duniyarku ba. Duniyar da kake ciki a matsayinka na uba, lokacin da ɗanka ya zama uba, to ba ita ce duniyar da kai ka bar shi a kai ba. Domin duniya kullum tana sauyawa, kullum tana ci gaba, kullum tana sake yanayi. Da ana maganar sojojin ƙasashe masu ƙarfi suna da kwamfuta a cikin jiragensu na sama. A abin nan ɗin tsaro, a headquarter tsaro ta ƙasashen da suka ci gaba akwai kwamfuta. Yanzu a hannun kowa akwai kwamfuta. An wuce kwamfuta har an kai ga abin da ake kira Android. Har an wuce Android, yanzu ana maganan kuma artificial intelligence. Wannan ya nuna maka duniya tana canzawa, kuma gudu take yi, ba za ta tsaya jiran wani ba. Don haka a babin tarbiyya, ku yi ƙoƙari ne ku samar da 'ya'ya waɗanda za su fuskanci duniyar da suke ciki, ba duniyar da kuke ciki ba. Wannan ita ce maganar Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa daraja. To wani abu kuma da za mu lura da shi dangane da irin tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na koyar da al'umma yadda za ta zauna lafiya a wannan duniya shine ɗora yara akan gaskiya da riƙon amana. Duk lokacin da ya zamana cewa ku kuna da gaskiya amma 'ya'yanku ba su da gaskiya, to an samu matsala. Ko kuma kuna so 'ya'yanku su zama masu gaskiya amma ku ba ku da gaskiya, to matsala fa ta faru. Dole ne sai ya zamana cewa kuna koyar da 'ya'yanku gaskiya da riƙon amana a aikace ba a magance ba. To a wannan yanayi za ku iya samar da al'umma irin wacce za ta ce ita al'umma ce mai bin tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wajen koyar da yara gaskiya, abin da ake buƙata na farko shine ya zama na uba mai gaskiya ne shi, yana ɗora matarsa akan gaskiya, da shi da matar tashi suna ƙoƙarin ɗora ɗan nasu akan gaskiya. Babban abin da yake kawo gaskiya da riƙon amana shine kunya. Yana daga cikin abubuwan da ka iya cewa suna ɓacewa a hankali a hankali a cikin al'umma akwai kunya. Daga cikinsu akwai kunya. Kunya malamai sun ce ba ta da addini, amma babu wani addini da zai tsaya ya ce shi addini ne ba tare da kunya ba. Abin da yasa suka ce ba ta da kunya shi ba ta da addini shine kasancewar kana samun wanda bai da addini amma yana da kunya. Abin da yasa suka ce addini bai tsayuwa ya zama addini sai in akwai kunya, saboda babu wani annabi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko shi ba tare da ya sanya kunya a cikin abubuwan da zai karantar da al'umma ba. Shine ma'anan inna mimma adrakal nasu min kalamin nubuwatil ula idza lam tastahi fasna ma shita. Yana daga cikin abin da mutane suka yi ta gada tun daga maganar annabawan farko har zuwa annabin ƙarshe shine in ba ka da kunya ne za ka iya aikata abin da ka ga dama. To menene kunya ne? Kunya ita ce karyewar zuciya akan aikata abin da bai dace ba. Ka ji zuciyarka ta karye ta hana ka aikata abin da bai dace ba. Ko kuma zuciyarka ta tsare ka ta hana ka aikata abin da bai dace ba. Wannan shine kunya. Kunya ba ta kawo wani abu wanda ba alheri ba. Kuma duk lokacin da aka ce an ɗauke kunya, to za a samu duk rashin mutuncin da ba ka tsammani za a samu. Ashe za a ɗora yara ne akan jin kunyar mallakan abin da ba nasu ba. Muna yara, in ka tsinci abu akan hanya, in ka ɗauko, in ka zo ƙofar zaure, to ka shiga tashin hankali, sai kai rasa to a ina za karfa a ganni da shi a ce a ina na samu. To dole ka bar shi a zaure ko ka jefa waje, amma ba za ka shiga da shi gida ba saboda ana nuna maka rashin kunya ne ka mallaki abin da ba naka ba.
Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa dokokin cin hanci da rashawa a ƙasashe da dama suke faɗuwa, ba sa iya cin nasara. Saboda in ka ce da dokoki za ka hana cin hanci da rashawa, to ba za a yi nasara ba, don za a iya wa dokar wayo, a zulle ta nan, a zulle ta can. Amma idan ka sanya kunya a matsayin mataki na farko da za a gina ilimin al'umma, tarbiyyar al'umma a kai, su zama suna jin kunyar taɓa abin da ba nasu ba, to za ka ga yaƙi da cin hanci da rashawa ya samu nasara cikin ƙanƙanin lokaci, an samu abin da ake so. Don haka ‘yan uwa masu albarka, dole ne mu koya wa ‘ya'yanmu kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hadisai da dama suka nuna ya koya wa al'ummarsa kunya, domin ya zamana cewa an samu nagartacciyar al'umma wacce take jin kunyar mallakan abin da ba nata ba, wacce take jin kunyar yin abin da bai kamata ba, wacce take jin kunyar haɗawa cikin matsaloli. A yau mun samu kanmu a duniya a wani irin yanayi wanda rashin kunya ya jefa mu a ciki. Idan muna so mu gyara, sai mun koma kan tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan abin da ya shafi kunya. Idan za mu ƙarƙare wannan zama, to kamata ya yi mu ƙarƙare da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba wa duniya gudunmawa mai girma akan abin da ya shafi zamantakewa, domin ya samu Larabawa a warwatse, ba su da kunya, ba su da addini. Ya haɗa kansu, ya koya musu kunya, ya koya musu bin na gaba, ya ba su addini, wanda addinin nan sai da ya zo ya mamaye duniya. Mamayar da musulunci ya yi wa duniya mamaya ce wacce take ta ban mamaki, ba don komai ya sa kuma aka samu yin ta ba sai don nagartar karantarwar da ke cikin addinin. Kuma ba wani abu ya sa yanzu mamayar ta ragu ba sai don rashin bayyana nagartar. Haka mu bayyana nagartar nan, mu taya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama gaya wa duniya cewa Allah ya aiko shi ne don ya zama rahama ga duniya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ba mu aiko ka ba sai don ka zama tausayi a duniya. Ba za mu iya nuna wa duniya cewa muna bin wanda ya kawo mata tausayi ba sai idan mun zama masu ɗaukan karantarwarsa ta ƙauna, yafiya, ƙyaliya, kunya da girmamawa da tausasawa. Waɗannan abubuwa su ne abin da za mu tattauna idan mun sake haɗuwa nan gaba, domin mu gane wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma wace irin gudunmawa ya ba wa duniya kan zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.